Masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da bankaɗo wasu min batutuwa da nufin warware, wato gano bakin zaren, da kuma nufin wato isar da sako ga mahukunta domin ɗaukar matakin da ya kamata. Hakanan kuma shirin ka ba da dama a tattauna tsagwarorar zallar zinariyar wato siyasa domin tabbatar da demokuraɗiyya da kuma fannin 'yancin albarkacin baki, kamar yadda wato a kundin tsarin mulkin Najeriya bayar da dama, wato sashi na 39. Suna na Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda za mu tattauna akan wato dambaruwar siyasar 2027, wadda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Bala Ammani, dan asalin jihar wato Yobe, kuma wato dan jam'iyyar APC. Honorable Bala, barka da shigowa cikin shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam rahmatullahi barakatuh. A bari mu fara da kallon yadda siyasa take ƙara gabatowa ta 2027, zaɓuɓɓuka kenan, wadda nan da 'yan kwanaki ita hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta kaɗa gangar siyasa na bawa dukkanin 'yan takara daman fitowa su yaƙin neman zaɓe kamar yadda za ta tsara ko kuma kamar yadda ta tsara. Bari mu fara da jihar ka ta wato jihar Yobe, wadda shi mai girma gwamna a shi wato Mai Mala Buni zai kammala wa'adinsa na shekaru 8 kamar da kundin tsarin mulki ya wani ɗinsa, wadda an yi zaɓukan fidda gwani, amma da yawa a iya cewa ya bar baya da ƙura, domin akwai waɗanda suka so, wanda har kai ma akwai wato a kusan ɗan takaranka wadda bai samu dama ba. Shin me za ka yi cewa dangane da wannan turka-turka da ya faru?
To, maganar gaskiya, Mai Mala Buni ya iya bakin ƙoƙarinsa, mu ba ma ganin laifinsa. Lokacin da muka wato muka nemi gwamna, mun nemi gwamna da sanin cewa in Allah da rabon mu za mu samu dama, kuma ita rayuwa haka take, komi a gurin Allah ake nema. To, da aka je aka dawo, mun fi kowa capacity da ya kamata a ce an zaɓe mu, domin duk abin da ka sani ake yi mun yi shi, wanda za ka tallata mutum a saya. To, amma da yake akwai wani abin da mu ba mu sani ba, sai su suka sani.
Kamar me kenan?
Wato ba za mu sani ba, tunda lokaci guda suka haɗa mu suka ce ayi haƙuri a barwa baban Malam Wali. A cikin mu bakwai kenan. Mu ne kaɗai, Sanata Ahmed Ibrahim Lawan shi kaɗai ne ya fara cewa ya yarda da abin da Allah ya yi kuma iya goyon baban Malam Wali. To, saura guda shida nan har suka wato suka gina wata ƙungiya wai G6, suka ta yi a ebe su nan, a kai su can, a ba su haƙuri su yi mai da suka ƙi yadda. Ana cewa sunan jarumai, Ahmed Lawan rago ne, waye waye da sauransu. Muka ce mun yadda mu ragwage ne, amma dalilin mu babu yadda za a yi mutanen nan sun ba mu dama har sau biyar suke zaɓar mu, kuma mu a ce yau da sun ce wane ya haƙuri ga wani ɗansu sun kawo, mu ce mu ba mu yadda ba. In muka haka ba mu yi adalci ba. Daman can fatin ɗin da muke a kawo zone C ne, kuma an kawo yanzu zone ɗinmu, me laifi a ciki? Kuma wasu da suke cewa Ahmed Lawan ya jima a kai yayi mai, ai mutane sun manta da tarihi ne. A wancan zone ɗin da ake magana fa, Allah jikan Bukar Abu Ibrahim mai rasuwa, sai da shekara 10 da wata 2 iyakan gwamna. Muka dawo aka zo aka sake biya Maman Bi Ali, a wani abu Maman Bi Ali ya rasu, sannan Burabura zo ya karɓa. Burabura sai da shekara 10 da wata 4, sannan yanzu ga Mai Mala. Duka zone ɗinsu da Mai Mala zai shekara 7, zai shekara 8, in ka haɗa shekara nawa? To ai ba a ce dama ana yi abu karɓa karɓa ba ne, a'a, ana ganin cewa waye suka fi dacewa. Kuma lokacin da aka kawo Mai Mala, ana ganin cewa bai kware ba, bai mai ba, amma Mai Mala ya taka rawar da ba kowa taka ba, saboda ba dan wani abu ne, Mai Mala ya taimaki samari. Ai yanzu ma karar da ake ta yi, ake ta wani ihu akan cewa zai tafi, suna ganin cewa mai yiwuwa wannan wanda zai zo ba zai iya riƙe su ba. So shi da yasa kuma da aka mana wannan muka ce mun haƙura. Daga baya aka ce an dawo mana da sanatar da muke kai. Kuma ba mu kaɗai ba ne, akwai Bomai, shi ma da something har gurin mataimakin shugaban ƙasa an kai shi da kyar, shi ma ya zo ya yadda ya ce ya haƙura. An yi primary election ma an baiwa wani wannan kujerarsa. An yi primary election, shi wancan ma wanda karɓa ɗan majalisa ne, an baiwa wani, amma aka dawo aka karɓa aka bashi. Kuma a cikin su ba wani wanda ya magana.
Sai mu a wajen mu wanda kawai shi dan takarar ma in ba da Allah jarabe mu ba, ta yaya wannan zai zo a sanata? Sai dai Allah jarabe zausi, to wannan ba da za a iya yi.
Honorable Bala, ka yi magana a cikin maganganunka na cewar Ahmad Lawan ya je shi a majalisar dattijai karo na biyar, ya zo yanzu ana ƙoƙarin a zaɓe shi karo na shida. Shin ba ka ganin cewar watakila lokaci yayi da zai kusa ya ba mu wasu dama?
Da Allah ka dawo da Abdul Fatai.
Yawwa, to.
Yaya muna samun ruwan demokradiyya za mu yi da mu ɗauko sabo?
Na'am.
Ai sabo ne wannan ɗin wanda zai zo.
Sabon yanka ne.
Sabon ai ya fi ƙarfin sabon yanka ma, bai kai ba ma. Saboda abin da ya sa ka zaɓi mutumin da ya riga ya ƙosa, ba zai ma tunanin riga ba, ba zai ma tunanin gida ba, ba zai ma tunanin mota ba, zai ma tunanin komai ba. Duk wasu abu da ka sani a sectors ɗinsa ya taimaki al'umma, wani abu shi kawai zai yi. Amma ka nemi wanda shi gidansa ya farfashe sai ya gyara, ka nemi wanda wani abu, to ina zai yi? Ka sani fa in ba irin su Dr. Yanzu kwanan nan mun samu 'yan sanda mutum 39 A zone ɗinmu, ba wai ba wani ɗin ba, wanda kuma babu wani sanatan da ya samu wannan.
a jihar Yobe.
Ya zo ya sake sama mana, ya sa a cikin budget an mana approval ɗin gashi to bai mari biliyan 15. To in ba irin su wani abu ya zo ka ɗauko bako wanda ma zai shigo National Assembly Wallahi haka ne, kuma da ƙwarewa.
Kana ganin kuma duka hoɓɓasawa ne irin nashi?
In ba ƙwarewa cikin majalisa ba ka sa baka wannan ba. Tunda yanzu zai ko a majalisa an kawo wani motion din da an rasa kansa, sai an tada su an ce su su yi bayani da mun su suka san kan yadda abin yake. Ai tsabin kani kane Amin Lawan, ai alhamdulillah. Sai dai kawai mutane su ya sada dan saboda na ɗaya cewa ya girma, kuma na girma daga Allah ne.
To baya ga waɗannan batutuwa, idan muka kalli ita kujerar a Baba Malam Wali da ya samu nasara aka zaɓe shi, shin wani irin haɗin kai tun daga can wa'ancan sun ɓalle sun kira kansu G6, mutane shida, sun ma iya cewa a ɓangaren ku kun ji tsoro ko kuma kun kasa, wanda ku ba za ku iya fafutukar ƙwace haƙƙin ku ba, su suna ganin cewar ba za ku iya yin wannan ba. Shin ya kake ganin siyasa ta jihar Yobe ta iya kasancewa tun da akwai farraka?
Su ɗin ma ba ƙarya ba ne, dukkan su ƙarya ne. A cikin su ɗin ka gaya min wanda ya bi local government 17 ya ce ni ɗan takarar gwamna ne, ina son a zaɓe ni. Babu. Kawai magana ce, media ce ake ta yaya da ƙarya, amma babu wanda ya je local government ya ce gani na hutu. Sannan za a iya cewa wani shi jarumi ne. Ba ka nemi mutane ba, kana cewa kai ka isa, kana cewa wani abin ka tara mutane wai za su zaɓe ka. Wannan mutane ka tara? Ba local government da ka je ka bayyana kansa, kuma ba masu har yan majalisu ma ƙanana, ba wanda ya je ward ɗin sai ya ce gani na hutu ɗan majalisa, wani abu zan nema. Mu da mun jihar mu Yobe biyayya ake yi. In kai biyayya za ka tafi. In ka ce ba za ka yi biyayya ba, to ka shiga wata jam'iyya kuma wannan wata jam'iyya ta kawo ka.
A daidai wannan lokaci da ake ta wannan dambaruwa a jihar Yobe, idan ka kalli jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya, ana ta kai kawo, an samu jam'iyyun adawa da kuma 'yan adawa masu ƙarfin gaske wadda suke ganin za su iya tunkarar jam'iyyar APC har su iya fatattakar ta domin kafa nasu mulkin. Shin kana ganin cewar jam'iyyar APC za ka iya bugun ƙirji ka ce za ku iya yin nasara?
To ba zai hana.
A'a, to.
To ai abin da zaka duba su 'yan adawa, ka ce Atiku, ka ce Amaechi, to duk ƙarya ce.
Ga su Atiku, ga Obi, ga Kwankwaso, ga su Amaechi. Me yasa ka ce haka?
To duk cikin su waye wani ba gan shi ba? Waye wani ba zaɓe shi ba? Waye wani bai samu dama a cikin gwamnati ba? A cikin su ma dan dama dama ka ce Kwankwaso, amma ba ban da shi sauran wane ne? Atikun nan ba, in ba ku manta ba, kai dan Adama ne ko kuma dan Gombe ne, daga Gombe zuwa Adamawa babu hanya lokacin da iya mataimakin shugaban kasa. Shekara 8 ya iya da fawon da ya kai shekara 4 da ya na farko, ya kai abin da zai fiye da wannan. Amma me yayi? Sai dai kawai ya yi wa kansa gwanjan kamfanoni da sauransu, shine kawai. Yanzu zai ce mana shi dan adawa ne a zaɓe shi.
To ai ana ganin tsare-tsaren shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun zama da tsauri ga 'yan Najeriya wadda ba su saba da shi ba, kuma yana wahalar da su.
To in ka duba dama shi ya zartar da abin haka ne. Ita Najeriya sai ka haiga cikin ta sannan za ka san wannan abin, amma kana waje ba ka san cewa ga damuwarta ba, saboda akwai yaruka da yawa, akwai kuma kabilu da yawa wanda ba za ka san me yake damun ƙasar nan ba sai ka shigo. Idan kana waje ba ka san ma me yake tafiya a ciki.
Baya ga Atiku Abubakar, akwai Kwankwaso da Peter Obi wanda babban ƙalubale ne a gare
To sun kai Buhari, lokacin da Buhari shi ma zai shigo ya kai ana ta murna, ana ta za a samu sauƙi, za a sai buhun shinkafa 3,000. Nawa ka iyaka mulki? 60,000. So ka gani, so wannan wani abu ne na propaganda. Amma su wani magana wani Atiku wani mai hanya ba bai yi ba, yanzu ne ma ake hanya daga Gombe zuwa wani abu Adamawa. To da can me yasa bai yi ba? In ka shigo nan daga Abuja zuwa Kaduna, Kano, ana nan ana yi shekara nawa hanyar ba ta biyuwa.
'Yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, suna cewa wannan gwamnati din akwai dan mowa, akwai dan bora. Shin ba ganin dalilin haka 'yan arewa za su kin zaɓen Tinubu a shekarar 2027?
To ai in ka duba dama kowace gwamnati ma haka ne.
Daidaituwa da sai Allah ya ba ka daidaita wani abu sauransu. Amma kuma in ka duba yan moran me suka fi wani abu na su yan mora, an baka dama. Dan abin da ka samu ba wai dole sai ka samu abu mai yawa ba sannan zaka dan abin da ka samu wani ka taimaki mutane mana. To ba sa yi. Ka gani? Mu yanzu ba ga a wajen a Yobe ba, Ahmed Lawan ya kawo honorable wani abu Muhammad Gagiyo. Kwanan nan akwai wanda suka je suka ɗan yi wani yawon su, wai sun je sun yi ta'aziyya na wajen mutum 50. Bawan Allah nan a duk bayan sati 2 in ya shigo cikin garin Gashuwa, tsakanin mutuwa da aure da mai, sai je sama da mutum 30 every week, kuma shekara 3.5 iya wannan abu. So za ka haɗa da wanda kawai sau ɗaya yi? Ba za ka haɗa shi ba. Kuma suna ɗaya da shi da ya udaciya da Suleiman su koya ba su bar mutanen su ba. Duk wani abin da ya faru, inda sun gaya musu, inda sun ji za su je. To kaga wannan kaɗai ma kenan wanda mutum ka kawo wani barantana ko mutum da kawai yana habujansa yana zamansa, wanda yanzu ma shi mai neman sanata na yanzu ɗin nan wanda ake rigima da shi ɗin nan, iya nan an yi rasuwa ma a garin su ma bai je ba. Bai kuma tura wasu mutane su je su wakilce shi ba.
To baya Ga wannan dambaruwa da kake ta ambaton shi tsohon shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan, akwai fa magana nan zuwa kotu, wasu suna kalubalantar rashin wato cancantan komawarsa karo na shida, wanda suke kalubalanta haka, wanda ce su ba su yadda ba. A wancan karon ma an yi haka, wanda ya tafi ya zo shi neman takarar shugabancin kasa bai samu ba, aka je kuma har ka iya cin zaɓe. Shin a wannan karo ya kake ganin abin zai kasance?
Ai abin da ke gaya ma Abdul Fatah, ita siyasa da ke ganin ta ai da masu ita.
Na'am.
Me masu ita? Ka sani cewa fa jam'iyya ita take da wannan abu. Ta ce wannan ɗanta ne, wannan ba ɗanta ba ne. Kuma da jam'iyya ita ta disqualify ɗin wannan bawan Allah fa, ba wai a'a Ahmed Lawan ne yayi ba. Ai ƙara ma da ya shiga bai shigar da ƙara akan wannan ƙa'ida ba, saboda ɗaya in zaka shigar da ƙara sai ka shigar da ƙara akan cewa jam'iyya ta danne ma hakinka.
To yanzu kana nufin shari'ar da ake ta ba da Ahmad Lawan ake, ana yi da jam'iyya ne?
To jam'iyya ne kawai sun sako shi ne. Shi ma ɗan takara ne kamar sa. To ta ya zai shigo? Tunda shi ba shi ya biya kansa ba, ba shi aka yi. Kuma na ɗaya in jam'iyya ta disqualify ɗinka kawai kawai kamar an kore kan daga cikin jam'iyya. To ta ya za ka tsaya? Na ɗaya ba ka yi cikin primary election ba, wani faɗa za ka zo ka yi?
To.
Jam'iyya ta ce wannan kai ba ɗanta ba ne. To ta yaya ma za ka zo ka yi faɗa? Ka ce kotu za ta ce wannan kai ɗan jam'iyyar APC ne, dole sai an baka saboda ka siya fom. Ai siyan fom ba shi ba ne, jam'iyya ta yarda da cewa kai ɗanta ne, ka je ka buga da yayanka da ƙaninka da wannan abu shine. Mutum ya bata baka dama ba, kawai shikenan sai ka zo ka ce wannan, ka haɗa kawai rudu, ka haɗa rigima, ka haɗa wannan abin da sauransu. Siyasa ba rigima ba ce, siyasa ka yi abin da ya taɓa zuciyar al'umma, ka yi abin da zai taimaki al'umma.
Kana hasashen cewa za ku iya nasara a kotu?
Ya kake wannan magana sauransu?
Tambaya ne.
To ai shi komai da ka sani wani abu daga Allah ne. Amma muna kyautata wannan abin zato cewa ma ai hawa ɗaya hawa biyu ma za mu gama da su insha Allah. Saboda ba su da wani hujja. Ba hujja da za su nuna cewa wani abin gashi. Mu kuma jam'iyya ta ta confirmation ɗinmu ba wannan ba ne. Kai jam'iyya ma ta tura mutum ta ce a je a yi primary election, in aka yi primary election aka dawo, in ta duba ta gani abin bai mata ba, za ta ce ta disqualify mutum da aka disqualify din wannan abin. Wannan abin sabo ne. Akwai sun je ma sun ciwo an zo an disqualify din su a yanzu. To barantana kuma wannan wanda shi shiga ma bai yi ba. Bai shiga ba ko bai da kowa, kawai rudu ne yake yi kawai a wannan abin a media.
Na'am. Akalla waɗannan mutane shida, ba ka ganin rarrabuwar kanku da suka yi rikicin cikin gida na jam'iyyar APC ta iya kaiwa ga rashin samun nasara zaɓen 2027?
APC ba haɗe take, bari gaya ma. Ai
Amma ga waɗannan mutane biyu, mutane shida da ba su samu takara ba.
To da ba to da su ba su zama ragwage ba, da ba su samu ba su da sun haƙura ba.
To ba ka ganin za su iya ficewa daga cikin jam'iyyar ta kuma su kawo ƙalubale?
To daman can ai ita jam'iyyar ra'ayi ce. Ba mai zaune da kai, ba mai saka a ciki. In kana ra'ayi ka zauna, in baka ra'ayi ba mai tilasta ka.
Na'am.
Yawwa, su ai masu cewa ma za su yi ba za mu zaɓi Ahmed Lawan ba, za mu yi antifati, za mu yi mai wa hana su? Ba wani hana su. Kuma mu alhamdulillah ma daɗin ta ma da yake za a fara zaɓe da zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen sanata da zaɓen reps. A nan za mu gane ko ma waye, a nan za mu gane waɗanda suna cikin gwamnati suke so su yaƙi kuma 'yan jam'iyyarsu. Ba jam'iyya ta lalace ba, ina za ka ɗan APC ɗaya zai ce zai yaƙi APC?
To wayannan da suke cewa ba za su zaɓe ku ba, kana ganin
Kuma ce shi ɗan jam'iyya ne. Siyasa a wancan karan ma ba an yi ba. A polling unit guda 60 da wani abu, kwaɗe muka faɗi, kuma kwaɗe ma da ƙura 30 da wani abu ne. Ba polling unit da babu ci kuma ci mai kyau kiliya. To wannan ne kuma za ka dinga magana wanda ma shi a ƙauyen su ma ko kansila bai sai wani abin ya fito ba. In ba ma siyasa ba wannan kasan shi ita siyasa ka ringa ziyartar al'ummanka ba sa yi.
Na'am.
Su zauna Abuja su yi kwance su, sai bayan shekara 3.5 sannan za su sun ji an ce an fara siyasa su zo, a ni zan sayi fom, a wani iya da laifi. Ba za ka nuna aikin da ka yi ba, ba za ka nuna abin da ka samu a yankinka ba. Muka da ba inda za mu je ba mu ce ga abin da muka yi ba.
Wannan kawai ya zama abun nema.
Ya zama. To yanzu in tambaye ka dai, a yanzu ɗin nan ba a Najeriya babu sanatan da ya samu ɗan sanda mutum 39, kuma ba kurata ba, masu digiri wanda aka samu masu aiki. Nan da shekara 10 mu ba za ka dan ba da ne zai zama ko kuma dan zosi ne zai zama wannan AIG ba. Saboda na ɗaya an zuba su a cikin gwamnati.
Kuna alfahari da haka?
Wallahi muna alfahari da wannan. Ba agency din da Ahmed Lawan bai sa mutane a gurin ba, kuma 'ya'yan talaka, 'ya'yan da bai san iyayensu ba. To me ake nema irin wannan? Ko za ka nemi wanda shi da kyar. Akwai wani sanata a Yobe wanda na gani cewa ya ɗauki ɗan sanda, ya biya ɗan sanda a fantima guda ɗaya, wanda ya je ya yi training ya huto, abokanansa guda biyu sun rako shi gurinsa sun ɗauki hoto. Ɗan sanda ƙwaya ɗaya fa ya ɗaukar hoto da shi. Ahmad Lawan mutum ne ya ɗauka, ba ruwansa da wani ya ɗauki hoto da wani mutum ba wani abu, saboda ma bai san su ba ma.
Wani irin haɗa hannu da ƙarfe za a yi domin ganin cewar kun ba da gudunmawa wajen samun nasarar shi Baba Malam Wali?
Ai Baba Malam Wali gida gida zuwa gida za mu shiga, ba tare da shi wani 100%, saboda Ahmed Lawan ya ce a yi shi. Kuma dukkan mutanen mu, in dai kai ɗan unity ne, dole kai Baba Malam Wali.
To me yasa idan ka ce dole?
To ai abin da ya sa Ahmed Lawan muke bi, ya ba mu umarni, kuma mu ga laifinsa ba. Laifinsa dama da muka gani saboda ba shi ba namu ba ne. To yanzu kuma namu ya yarda da cewa mu bi shi, ya za ba za mu bi shi ba? Wannan ya rage gare shi, in mun yi shi ya ga dama kula da mu, ya rage gare shi. Ma bai kula da mu ba, akwai inda ake kula da mu, sai mu tsaya. Wannan dama ita siyasa ai kamar bishiyar mena ce, ba wai dole ne kawai ka hau ka tafi kokololo. A duk rashin da ka je, in rashin nan ya ma daɗi, sai ka yagi abin da zaka yaga ka ci, ya ishe ka.
Na'am. So kana ganin dai jam'iyyar APC akwai tabbacin za ta iya yin nasara?
Insha Allah a Yobe ba mu da matsala insha Allah, saboda duka yan sauran jam'iyyun kawai kawai ka bar su ne.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da Honorable Bala Ammani, dan asalin jihar Yobe, inda muke tattaunawa kan dambarwar siyasa da kuma karatuwan zaɓukan 2027, wanda muka wanki kafa muka tsaya a jihar ta Yobe, musamman ma dangane da dambarwar da ake ta Sanata Ahmad Lawan, tsohon majalisar shugaban majalisar dattijai, a wanda kuma dambaruwa iri-iri. Wancan karo in ba ku manta ba an yi dambaruwa irin wannan. To zuwa yanzu ma dai an wasu suna kalubalantar ba shi tikiti a wannan karo, har ma sun wanki kafa sun tafi kotu. Zuwa yanzu abun jira a gani a ga ya za ta kaya a kotu, amma dai Ammani ya nuna ƙarfin gwiwa, yana da kuma tabbacin cewa za su iya yin nasara, kasancewar akwai kusakurai da ɗayan ɓangaren suka yi, wadda haka ɗin suna ganin za su iya samun nasara. To wannan dai magana tana gaban kotu. Za mu ɗan je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun ji da tattauna da muke kasancewa tare da Honorable Bala Ammani Gashuwa. A barkanmu da dawowa.
Ya barkanmu da zuwa.
To alhamdulillah, a ka yi magana shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin nasara da kuke ganin cewa zai iya kawowa, da kuma yanayin da kake maganin cewa ya kamata a sake zaɓen sa a karo na biyu, da kuma kalubalantar sauran 'yan takarkari abokan sa da kake ganin cewar san ba su cancanta ba, domin kowa ya riƙe ludayin kunga kunga ma kamun ludayin sa. Zuwa yanzu a jihar Yobe, idan har kana da bugun ƙirjin cewar Yobe za ta iya sake zaɓen shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu, shin akwai abin da yawa al'ummar jihar Yobe da har Yobe za su iya zaɓen sa a wannan karo?
Wallahi abubuwa da dama.
Kamar me da me?
Saboda in ka duba gani, iya son gwamnanmu, shi ne shugaban ƙasar da ya fara baiwa gwamnanmu riko na jam'iyya don ya samu wani abu ya gyara ta. Har yanzu ma kuma a wannan zaɓuɓɓuka da za a yi, gwamnan jihar Yobe iya ɗaya daga cikin mutanen da aka sa su a ciki a gaba-gaba wanda su kawo wa jam'iyyar APC wani abin ci gaba. To idan har mutum za ka gani cewa iya son jihar ku, iya taimakon jihar ku, to dole kuma ku so shi.
Kamar me da me ya taimaki jihar?
Na farko, ya Ahmed Lawan ya bi ta jikinsa a masa approval ɗin wani a cikin jihohi bakwai a kuɗaɗen da aka fitar yau bai wuce kwana 40 ba. Gashi bai mara nan biliyan 15 ya ware don a yi aikin kwalta. To yaya mutumin da zai kawo irin wannan cigaba ce ba ma san sa? Hanyar nan shekara wajen kusan 20 ake yin ta, an kasa gama ta.
Yanzu mun zo mun samu a sauƙaƙe, mun zo mun samu kamfanin da zai wannan aikin, wanda in mun ce mun bari cewa sai wani ne, sai wani jiha ce za ta yi wani abin, za a ɗauki lokaci ba yi ba. Saboda na ɗaya, aikin jihohi, gwamna shi ma abubuwan ya riga ya masa yawa. Na biyu kuma akwai ya ba mu permanent member, kamar executive wannan abin ne, wannan abin director ne a wannan matatar mai. Wallahi wannan mutumin iya taimakon al'umma, duk wani abin da ya shafi al'umma, kai har empowerment na matasa irin samari masu ƙananan wannan abin sana'a yana yi. Alhaji Sabo Lamido ya yi empowerment, in azumi ya zo iya taimakon masu ƙananan ƙarfi, in wannan in layya ta zo iya taimakon mutane. Wani mu ba taɓa samun wanda yake aiki a federal government wanda yake zuwa ya samu wani abin sai zai taimaki mutane ba, in ba lokacin wannan Sabo Lamido ba, wanda Ahmed Lawan ya bashi dama kuma yake taimakon mutanen Jakusko da mutanen Bade da kuma sauran mutanen Zonsi. To kaga wannan kadai, in har za ku samu mutane a cikin gwamnatin wannan abun Ahmed Bola Tinubu suna taimakon mutane, da su Tijjani wannan abin Sale Abakar, wanda shi ma executive wani DG ne na Green and White wannan abun, wanda shi ma iya taimakon al'umma. Kaga mu na ɗaya, mu yan yau ba za mu ga laifin sa ba. Ɗaya ya ba mu mukamai, wanda aka ba su mukamai kuma suna taimakon al'umma. So saboda haka babu yadda za mu ce wannan abun mutumin da zai taimake ku za ku taimake shi ba. Ba mu ga dalilin da wannan ba mu san shi ba, bai mana komai ba, kawai mu zo mu zaɓe shi akan menene? Ita kuma siyasa dama ai romo ake ne ba. Kuma kai ka je ma wani abu, ka ji gwamnoni guda 36 na Najeriya suna kuka akan wannan Bola Ahmed Tinubu. Da yana cewa wata wata 6, wannan ya ce shekara guda bai biya albashi ba. Yanzu akwai wannan ya ɗirka musu kuɗi kawai, sai dai kawai wanda za su yi shiru su yi shiru. Amma ya ba su kuɗi akan cewa su taimaki al'umma, su ne ba su taimaki al'umma ba.
Amma akwai yayi batun maganar tsaro da ya da bai ƙasar nan ai wannan.
Tsaro yanzu ba an fara samun wannan abun ba mataki. Tsaron nan fa gada sai ba shi ba ma, Buhari ma gada sai. Wani abu ya taso tan lokacin Obasanjo ya zo Yar'Adua ya faɗo naɗe shi Buhari, sannan shi ma wani abu ya zo gada. Ita harkar tsaro wata harka ce wacce yake ta siyasar duniya ce. So abu ne wanda yake sai a hankali. Ba wai lokaci guda wani abu zai tafi, amma an dan samu ci gaba, saboda in ka duba lokacin da aka gayyato Turawan Amerika suka zo, ai an dan nakasa wannan Boko Haram, saboda kusan manyan-manyan su an samu an kashe su, wanda yanzu ne suke neman suke sake samun sabi, wanda kuma ba su gane da jejin da suke zuwa suke kawo mutane hari su koma ba. So kaga tana ma an dan samu wani abu, sai dai kawai yankin Sokoto, Kebbi, Zamfara ne wanda ba a samu ci gaba ba, kuma a yanzu ma ana ƙoƙari akan wannan. Kuma akan wannan ai yayi sauye-sauye, ko ba gane ba? Mutumin da ya zo ya tada chief of defense, chief of army, chief of air force staff, dai an canja su saboda dan a samu wannan abun. Ya zo yanzu ya yi ƙari kashi 80 cikin 100 na albashin sojoji, saboda ɗan sojoji ana ba su albashi mafi kankanta wanda ba sa samun su kula da iyalansu da sauransu. Ya zo ya ƙara wa sojoji wani abu allowance yau kamar wajen wata 3 da wani abu. So haka duk wani abubuwa da ake na tsaro wanda za a taimaka a ga cewa an samu ci gaba a harkar tsaro ana bi. To abu ne na ƙasar nan kana yi, wasu suna sabotaging ɗin abinka. So amma ba laifi, insha Allah dai yadda ya sako abin za a samu ci gaba insha Allah.
Jihar Yobe jiha ce da ta yi shura wajen harkar ma'adinai da batun noma da kiwo da kuma albarkatu na dam-dam. Shin akwai abin da gwamnati take yi domin ganin cewar wannan ababe da suke shimfiɗa a jihar Yobe sun amfani al'ummar mutanen ƙasar?
Eh, saboda ai mun baka manta ba, 2007 to 11, ai akwai lokacin da Sanata Ahmed Ibrahim Lawan iya sanata, sun yi rigima da something wani abu Ningi akan lokacin da za su iya, akan lokacin da za su yi wani dam, suna so su datse. Ai Lawan shi hana wannan abu, saboda da ɗaya in an yi wannan dam ɗin ruwa ba zai kwarara wajen mu ba. So harka ce ta gwamnati wata in aka yi implementing kama a ce an wadatar da shi, za a samu lokaci. Ahmed Lawan ya sa a budget wannan ya bi sawu akan cewa ma za a kwashe wannan rafi wanda ya kama daga Zaki Dam zuwa Gashu har zuwa ya wuce. Wannan wani abun ƙasa ita gwamnati idan ba sa hankalinta ba kan wannan abu za ta yi ya kai ba. Amma ta fannin noma ai an ci gaba. Ahmed Lawan ya yi empowerment din mutane, kayan noma kyauta. Mai Mala Buni ya ba da kayan da ba taɓa ba da shi ba a Yobe na aikin noma, wanda an yi shi bara waccan, an yi shi bara, an zo kuma banan ma nan da kwana kaɗan za a yi shi. Shi ma Ahmed Lawan shi ma kwanan nan zai yi da har taki ba kyauta. To wanda suke irin wannan abu, mu ta fannin noma ai mutanen mu an ci gaba, saboda ɗaya yanzu daga Yola Maiduguri, Gombe, Kano a wajen mu suke sayan shinkafa. Wanda da babu wannan, saboda yanzu mutane sun koma gona, sun watsar ma da gwamnati. Allah ya albarkaci mutanen mu ta wajen fannin noma, kuma Allah ka amfani a ciki.
Ina batun maganan walwala da jin daɗin al'umma, shin jihar ta Yobe ita ma ta mori wannan?
To, alhamdulillah, za a ce ka san shi walwala wani abu da shi ta Allah, ba zai a ce kowa ya ji daɗi ba, amma dai da sauƙi akan wasu gurare, saboda na ɗaya noman ya ɗan rage wa mutane raɗaɗi wanda daɗin ba a yi. Inda wajen namu ma ba su ɗauki harkar noma ba, ai da za su samu matsala ne. Amma da suka ɗauki harkar noma kuma manyan mu suka taimake su, suka riƙe noman, to Allah ya kawo albarka a cikin harkar. Eh, amma matsatsi na rayuwa ai akwai shi dama. So dai sai dai na wani guri ya fi na wani guri. Wannan kuma wani abu da Allah shi ke kashi, ba wai mutum ba.
Zuwa yanzu, idan misali aka ce an kafa gwamnati, menene kake ganin sabuwar gwamnati za ta mai da hankali wajen ci gaban jihar?
Shi dama matsala dai babba da ita ce tsaro. Idan tsaro ya inganta, sannan kuma za ka biyo ba saura kiwon lafiya, ilimi. So duk wani abu ne wanda yake ya kamata ka, amma da farko tukunna shi ne wannan abu tsaro kenan. Daga tsaro kuma sai wannan tattalin arziki, hana cin hanci da rashawa da sauransu. In aka samu wannan abubuwan, ƙasa za ta daidaita.
Na'am. Wasu irin kudurori ne aka gabatar a wato daga Zone C wanda ya amfani al'ummar wannan Zone C ɗin a majalisar dattijai?
Suna da dama.
Kamar me da me?
Wato kaga na ɗaya, an yi kuduri a game da wani asibitin yara wanda aka kawo shi garin Gashuwa, wanda a Najeriya ma wannan asibitin ina jin guda uku ne aka ba da su: Yobe shi da aka Gashuwa, da Ogun, da Katsina. To kaga na ɗaya wannan kuma babu irinsa a arewacin ƙasar ma gaba ɗaya. In ka cire Katsina, babu inda suke da wannan wani asibitin. Kuma na biyu, ya zo again ya yi ƙuduri an kawo airport wanda zai iya amfani mu, saboda ɗaya gurin ana yin noma. Wani a lokacin da ake yin airport ɗin nan ma, wasu mutane suna challenge din cewa an yi waste ɗin kuɗi, an yi meye, kaza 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 kaza, wanda kuma yanzu ya amfani mutanen da masu sukan abun. Saboda masu sukan abun, akwai wani mai hajja ya soki abun har a gidan rediyo, amma kwanan nan da zai yi biki, mutanensa da suka zo daga Abuja a wannan airport ɗin suka sauka. Inda bai ba, a ina za sauka? Su abin Lawan shi mutum ne mai tunani, ya yi makarantu da dama wanda duka a cikin wannan consistent na project aka yi. So abin Lawan ya yanzu ka duba gani fa, ba yankinsa ba fa, ba yankinsa ba, Potiskum zuwa Gashuwa ya ba da aiki kilomita 145 ne a federal government ya samu. Yanzu aikin da aka ba da na 15 billion ɗin Gashuwa to Bemari ba yankinsa ba ne, amma ya fito daga garinsa zuwa Bemarin. Bemarin gefen can ma ba akwai sanata ba. Me yasa ba sa yunkurin wani abu?
Kana nufin yana nashi yana na wasu?
To ai abin da ake kenan. Kaga Potiskum, Nangere duk ba local government ɗinmu ba ne, local government ɗinsu ne. Eh, in ka zo ka shiga Bursali, ba local government ɗin ba ne ba ne, local government ɗin Zone A ne, amma duka ya shiga. Kuma inda aka yi hanyar ma ta tsaya ma, mu ya wuce mu gefen mu, su gefen su ne wannan babu hanyar. In wani ne ma kaga, in wani ne ma ba zai nemo wannan abun ba, sai ya nemo a yi a wajensa. To mu a wajen mu duk ya riga ya irin wani abubuwan.
Na'am. To kana ganin dai duk gwamnatin da zo ta abun ɗaurawa za a yi?
Dora za a yi kawai, dan abu kaɗan wanda ya rage shi za a gyara. Yanzu harkar ruwa, ya zo ya kawo wani abu da aka kawo wasu manyan-manyan borehole guda uku wanda ya fi ƙarfin Gashuwa ma gaba ɗaya. An haɗa shi, an yi komi, an baiwa water resources akan ta yi maintaining ɗin abu, amma har yanzu amma ruwa iya shiga gidajen mutane, amma ita ɗin ta zo ta mayar akan cewa a zo a haɗa layukan su shiga gidajen mutane, wannan wanda ba ta yi ba. Ka san shi abin da baka da shi, in har mutum zai je nemo kashi 85 cikin 100, kashi 15 ne rage, ya kamata kai ma ka taimaka. Tana da ɗaya al'umma kake mulka, al'umma za ka taimakawa. Amma bai yi ba. Yanzu abin yana nan, wani gefe suna samun ruwa, wani gefe ba su samu, saboda na ɗaya ana yin ko wani gu ana yin kwalbati, ana fasa abin. In sai ba gyara ba, za a gyara ba, kawai sai a bashi.
Na'am. Me za ka iya cewa dangane da majalisa ta 10 a wannan karo da take ƙoƙarin ita ma yin bankwana baɗi dan Allah kai?
Eh, ta ɗan yi ƙoƙari kaɗan.
Dai an samu kurakurai wanda ba za ta karya karya ba, wanda yawanci in an kai musu wani abin da ya shafi a ci bashi suna sa hannu. Wani ɗin ba daidai ba ne, wanda ya kamata duk wani abin da za su yi. Ai matsala ma da ake cewa wai Tinubu iya da laifi, ba laifin sa ba ne, laifin wannan na ƙasar ne. In na ƙasar suka ce ba su da me zai iya yi? Ba shi da dokar da ta ba shi damar da zai iya abu.
To, a ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya.
Amin ya
Wannan fitintunun da Allah ya kawo mana, Ubangiji Allah ka mu da su.
Amin
Kuma a yi haƙuri, insha Allah lokaci kaɗan za ga wani mafita. In Allah ya kawo, za a iya samun wannan mafitar.
Na'am, to muna godiya. Masu kallon mu duka duka a nan zamu jalin zamin shirin, sai kuma a wani sati idan Allah ya kai mu muna ɗauke da sababbin shirye-shirye. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan na shirya na kuma jagorance shirin, sai kuma bakon namu Honorable Bala Ammani, inda muka tattauna akan dambaruwar siyasar 2027. Tare da fatan za ku ci daga kasancewa da akwatin talabijin ɗinku nan ba da jimawa ba, shirin tattaunawa yana nan tafe. Tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.